Da ba ijtihadi. An gane ma'anar ijtihadi ko? Wata mutum ya yi ƙoƙarin sai fito da hukunci akan wata matsala. To akwai waɗansu abubuwa a musulunci da malami bai da dama akan wannan, ya yi ƙoƙari da kansa ya ciro matsala, bai yiwuwa. Matsala ce da har sai idan an samu dalili a kanta. Kamar yadda haka yake a wajen malaman hadisi, idan har sahabi ya ruwaito hadisi ba tare da ya ce annabi ya ce kaza ba, amma sai aka ga abin da ya faɗa ba matsala ba ce da za a yi ijtihadin sa, to sai a ba wannan maganan sahabi ɗin matsayin hadisi ne marfu'i. An gane ko? Maimakon ya zamo hadisi ne mauqufi. Ma'ana sai a ba maganan sahabin hukuncin cewa daga annabi ya ji. An gane ko? Daga annabi ya ji. To wannan shine abin da muka kalla. Kun ga a nan shi Abi Juhaifa, Allah ya ƙara masa yadda, ba cewa yi annabi ya ce kaza ba, ya ce lallai Bilal yana sanya ‘'yan yatsunsa a cikin kunnuwansa, ma'ana yayin kiran sallah. To kun ga shi kuma Bilal ba zai aikata haka ba sai in ya samu dalili daga wa? Daga Annabi Muhammad. Wa qala al-hafiz fi dhalika fa'idatani. Al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani, Allah ya masa rahama, ya faɗa ƙarƙashin wannan matsala, ya kawo fa'idoji guda biyu. Ihdahuma, ɗaya daga cikinsu, ya ce annahu qad yakunu awda'u ko arfa'u li sautihi. Ya ce annahu, yanda al'amari yake, qad yakunu, ya kasance yin haka ɗin, arfa'u li sautihi, ya fi sa muryansa ya ɗaga. An gane ko? Mai kiran sallah ya sa hannayensa, ma'ana ‘yan yatsu, a cikin kunnuwansa. Daga cikin fa'ida da za a fa'idantu akan aikata wannan aiki shine zai sanya sautin mai kiran sallan ya fi ɗaukakuwa. Wa fihi hadisun da'if, amma sai dai a wannan magana akwai hadisi wanda yake mai rauni. Idan aka ce wannan hadisi ne mai rauni, ‘yan uwa, ba kawai malamin hadisi ne ke ganin dama da kansa ya raunana hadisin ba, a'a. Akwai hanyoyi na ilimi da malamai suka shimfiɗa da sai hadisi ya cika wa'annan ƙa'idoji ake karɓansa. Kuma akwai abubuwa da malamai suka shimfiɗa idan aka same su a cikin sanadin hadisin ko mataninsa. Abin da ake ce ma sanadi shine jerin gwanon mazaje da suka ruwaito hadisi. An gane ko? A ce daga wane ɗan wane, daga wane ɗan wane, daga wane ɗan wane. To shi wannan daga wane ɗan wane ɗin shine chain ɗin hadisi. Sannan matanin kuma shine gundarin asalin maganan da hadisin ya zo da shi. To ana iya samun dalili a cikin waɗannan ɓangarori guda biyu hadisi ya kasance bai inganta ba. To idan aka ce hadisi bai inganta ba, ya halatta a yi aiki da shi? A'a, bai halatta ba. An gane ko? Duk da malamai suna cewa idan hadisi ya zo a cikin fada'ilul a'mali, watan hadisi ne wanda yake bayani akan wani falala, cewa wanda ya kaza zai samu falala kaza, to ko da hadisin bai inganta ba ana iya karɓansa. Haka hadisin da ya zo akan tsoratarwa, hadisin akwai abun ban tsoro a cikinsa, suka ce ko bai inganta ba ana iya karɓansa don yin wa'azi da jan hankali da shi. An gane ko? To wannan Muhammad Nasiruddin Albani ya nuna cewa wannan magana bai tabbata ba, matukan hadisi bai inganta ba to ba a karɓansa. An gane ko? Ko a wani irin ɓangare ne. To da haka wannan magana da Alhafiz Ibn Hajar Asqalani ya ambata a nan na wannan fa'ida, akwai hadisi a kai amma hadisin bai inganta ba. Ana gane maganan ko? To tun hadisin bai inganta ba, tun hadisin bai inganta ba, To amma maganar da Ibn Hajar ya ambata a nan, shi ma ba wai ya dogara da hadisi ba ne, an gane ko? Ya kawo fa'ida ne na ƙarƙashin hikiman haka. Da haka wannan maganar nasa zai samu wajen zama, ina fata an gane, amma ba matsayin dogaro da hadisi ba. Lokacin da mutum ya sa yatsunsa a kunnuwansa, ya fi ɗaga murya fiye da in bai sa ba, an gane ko? Sanihima, na biyu daga cikin fa'idojin da ya kawo ƙarƙashin wannan matsala, annahu alamatu lil mu'azzini, shi wannan alama ne na mai kiran sallah, liya arifa man yarahu ala bu'udin aw kana bihi sumamun, wanda ya kasance yana nesa in ya hango shi, ko kuma wanda ya kasance kurma ne baya ji, idan ya gan shi ya gane cewa alama ce annahu yu'zan, cewa shi din yana kiran sallah ne. An gane ko? Kun ga kurma dai ba ji yake ba, amma da zaran ya ga an sa hannuwa a kunne, to zai tabbatar kiran sallah ake. To wannan alama da malam ya kawo mana a nan ƙarƙashin fa'ida ta biyu, shin sai da haka ɗin ne kurma zai iya gane kiran sallah ake, ko idan ya ga mutum ya tsaya kawai yana buɗe baki zai iya gane kiran sallah ake? An gane tambayan? Idan kurma ya ga mutum ya tsaya yana buɗe baki, zai fahimci kiran sallah ake ko ba zai fahimta ba? Kenan ba zai fahimta ba kai tsaye, zai ɗauka wani abin ake. Yawwa, amma ya san idan har mutum ya sa hannu a yatsunsa a cikin kunnuwa, to yanzu wani abu ake yi. To amma shi kurma, wane ne ya karantar da shi cewa idan aka sa yatsu a kunnuwa alama ce ta kiran sallah? Wa ya nuna mai haka? Sai an gaya mai, sai ya san haka. To da haka malam da ya faɗa wannan yana cikin fa'ida na biyu. Amma ko da babu wannan, kurma na iya gane cewa kiran sallah ake idan har inda mutumin yake wajen kiran sallah ne. Yawwa. Ya ce a sun maƙala, sannan ya ce lam yarud ta'ayinul usbu'i allati yastahib wada'uha. Kuma sannan babu wani abu na hadisi ko na dalili da ya tabbata da ya ayyana, ya bayyana wani yatsa da shi ne ake so a sanya in za ake kiran sallan, ko in za a kira sallah, ko in ana kiran sallah. Babu wani dalili. Kenan kowanne yatsa ka sa yayi me yayi. Kai ne ka ga wani yatsa za ka sa wanda zai baka fa'ida, amma babu dalilin da ya nuna cewa sai ka sa yatsa kaza. Qala Ibn Hani, Ibn Hani ya ce ra'aitu Aba Abdullah, na ga baban Abdullah, al-Imam Ahmad, shine Imam Ahmad, Imam Ahmad ibn Hanbal, akwai ɗansa Abdullahi, an gane ko? Shi yasa akwai kitabut tauhid, ko kuma ce kitabus sunna, wanda shi a Abdullahi din ne ya tattaro daga cikin abin da mahaifinsa ya aiwatar lokacin da yake raye. Kuma Abdullahi ne yake ba mu labarin ma lokacin da mahaifin nasa ya zo rasuwa, Imam Ahmad bin Hanbal, daga cikin abin da ya ruwaito shine da ya ji shi yana cewa hatta al'ana, hatta al'ana, sai ya suma, sai ya suma. Da ya farfado, hankalinsa ya dawo jikinsa, yake tambayarsa, baba, na ji kana cewa kaza, me ke faruwa ne? Yace eh, shedan ne ya zo kan katangancan yana zaune yana cewa kai Ahmad bin Hanbal, kafi ƙarfi na, na bi hanyoyi daban-daban na rasa ya zan yi da kai. To shi nake ce masa har yanzu ban kuɓuta daga sharrin ka ba, har yanzu ban kuɓuta daga sharrin ka ba. Shi shedan so yake Ahmad bin Hanbal ya ce to an gaya maka ni na wasa ne? Yana faɗan wannan kalmar ya ɓata aikinsa. An gane? Yana mutuwa da wannan dalilin ya ɓata aikinsa, shedan ya ci nasara. Dan uwa, dan ka gane shedan ba ƙaramin maƙiyin mu ba ne. Kuma dama ƙarshen cikawa shi ake kallo ba farko ba. Yanda mutum ya taso ba shi ake kallo ba, akan me ya cika. Allah ya sa mu dace. Yace idza azzana yada usbu'aihi fi uznaihi, idan yana kiran sallah yana sanya 'yan yatsunsa a cikin kunnuwansa. Wa yu'zan mathna masana, yana kuma kiran sallah ne so bibbiyu, ma'ana kalmomin kiran sallan yana maimaita su so bibbiyu. Na gaya mana a wancan satin cewa idan mutum ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, kun ga Allahu akbar ya maimaita so nawa? So biyu. Allahu akbar, Allahu akbar, ya ƙara maimaita so nawa? So biyu. To ba zai tsaya ba, kawai zai ci gaba da kiran sallan ne. An gane ku? Amma idan ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, to sai ya shiru. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Sannan sai ya ƙara ɗaga murya, ashhadu an la, an gane ko? Sai ya ci gaba. An gane bambancin su? To kiran sallah kalmomin so biyu ake maimaita su, tare da cewa shi kuma Allahu akbar ana iya maimaitawa so huɗu, tare da faɗan kalmomin so biyu a matsayin so ɗaya, a faɗa so biyu a matsayin so ɗaya. An gane ko? Wa yufradul iqama, yana kuma ɗaiɗaita ainihin tada iqama. Shi tada iqama so ɗaɗɗaya yake yi. An gane ko? Amma akwai kalman qad qamatu sala, shi ana maimaitawa ne so nawa? So biyu. Duk da wasu malamai sun ce shi ma so ɗaya ne. An gane ko? To amma abin da ya shahara shine ana iya maimaita shi so biyu. To shi tada iqama da kiran sallah suna da bambanci. Tada kiran sallah ne ake yin shi ɗaya bayan ɗaya, amma ma'ana a natse. Amma shi tada iqama ana sake shi ne da sauri sauri. An gane ko? Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, haka ake tada iqama. Da haka ba so tada iqama ka zo kana yi kaman kana kiran sallah. Yana da bambanci tsakanin kiran sallah da tada iqama wajen furtawa. An gane bambanci ko? Wa jazama an-Nawawi bi annaha al-musabbaha, amma Imam Nawawi ya yanka hukunci cewa da yatsan da ake tasbihi, al-musabbaha, manuniya, ita ne wannan al-musabbaha, ita ne ake sanyawa a kunnuwa in za a kira sallah. Wa itlaqul usbu'i mujazun anal a'imma, amma cewa yatsu ba tare da an ce yatsa kaza ba, wannan sakakken abu ne a wajen manyan malamai, ma'ana kowanne kai yayi daidai. Don cewa ma sai manuniya, ma'ana almusabbaha wanda ake ce mata as-sababa, to babu dalili akan haka. An gane ko? Na bakwai, aljaharu bisalati ala nabi sallallahu alaihi wasallama ba'd al-adhani, bayyana yin salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bayan kiran sallah. Wa huwa min al-bida'i at-tafshiyya, yana cikin bid'a wanda ya yaɗu bainal aqtari, tsakanin ƙasashe, wal autan, da garuruwa. An gane ko? Kun ga wannan ai ya zo mana. Wala yajibu alal mu'azzin, baya wajaba ga mai kiran sallah, luzumus salati alaihi, lizumtuwar yin salati a kansa, sirran au jaharan, a ɓoye ko a bayyane, ba lazumta mai ba, ba ɗaura masa ba. An gane ko? Ba ɗaura mai kiran sallah ya yi salati a bayyane ko a ɓoye ba. Qala Ibn Hajar, Ibn Hajar ya ce al-Asqalani, inna salata ala nabi sallallahu alaihi wasallam ba'd al-adhan min al-muhdathati, ma'ana al-bida'i. Yace yin salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan kiran sallah na cikin kagaggun al'amura, na cikin bid'o'i. Gawa ga mai kiran sallah yake magana, ba ni ko kai da muke sauraro ba. A shi mai kiran sallan yayi wa Annabi salati bayan kiran sallah na cikin kagaggun al'amura. To wannan magana akwai maganganu a kai, ma'ana yana cikin bid'a. Kun san idan mai kiran sallah yana kiran sallah, za mu karanta a gaba, me ya kamata yi, me ya kamata mai sauraro ya yi?
Ya maimaita, ya maimaita, banda hayya alal sala da hayya alal fala, wanda zai ce la hawla wala quwwata illa billah. Jayyid. To bayan an gama kiran sallah, mai kiran sallah ya faɗa kalman ƙarshe, kai ma mai bi ka faɗa kalman ƙarshe, to me ke kanka kuma da za ka yi? Na'am, shi da ka yi wa annabi salati. An gane? Za ka yi wa annabi salati, sannan ka yi addu'an da ake yi na bayan kiran sallah, Allahumma rabba hadhihi da'wati tama wa salatul qa'ima, har zuwa ƙarshe. An gane ko? To shin mai kiran sallah shi ba zai yi wannan addu'an ba ne? Shi ma zai yi, zai yi. An gane? To in zai yi kenan, shi ba zai yi salati ba, amma zai yi addu'an, bayan dalili ya nuna cewa salati za a fara yi kafin a yi addu'an. Malamai suka ce to shi mai kiran sallah ba ɗaura mai yin salati ba, addu'an kawai zai yi. An gane ko? Saboda abin da ake gudu kada ya zama wani abu da aka ƙaga a fitar da shi daga tsarin da ake buƙata a tsara. Shi mai sauraro shi aka ɗaura ma wa'annan hukunce hukunce, amma shi mai kiran sallah ba ɗaura masa ba. Wallahu a'lam. Wa qala Ibn Hajar al-Haythami, Ibn Hajar al-Haythami, ba wancan al-Asqalani ba, an gane ko? Yace wa qala Sha'rani, Imamu Sha'rani ya ce naqalan an shekihi, wanda ya laƙaito ya karɓo daga malaminsa, lam yakun at-taslimu alladhi yaf'aluhu al-mu'adhdhinuna fi ayyamihi sallallahu alaihi wasallam wala al-khulafa'ir rashidin. Yace salati da taslimi da masu kiran sallah suke aikatawa bai kasance ba a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam, haka bai kasance ba a zamanin kalifofinsa guda huɗu shiryayyu. Bal kana fi ayyamin rawafid bi Misra. A'a, wannan ya faru ne a zamanin 'yan Shi'a Rafidawa a ƙasar Misra. Kusan sun yi mulkin ƙasar Misra, 'yan Shi'a Fatimiyya. To su suka kawo wannan, su suka kawo wannan, amma ba a san da shi ba. Kun ga ashe baya baya ne, baya baya ne abin ya faru. Da haka ba a yi, mai kiran sallah ba ɗaura masa ba. Wa amma qauluhu sallallahu alaihi wasallam idza sami'tumul mu'azzin faqulu mithla ma yaqulu. Amma faɗin annabi da ya ce sallallahu alaihi wasallam, idan mai kiran sallah yana kiran sallah, ku maimaita kwatankwacin abin da ya faɗa. Summa sallu alayya, sannan ku yi min salati. Kun ga hadisin ko? Sannan ku yi min salati. Shiwa mai sauraro. Fa huwa kasul liman yasma'ul mu'adhdhin. Wannan malai ce ya keɓanta ne ga wanda yake jin mai kiran sallah. Wala dalilu ala luzumil mu'adhdhin biha, babu dalili akan lazimtawa mai kiran sallah waɗannan abubuwan, babu dalili. Kenan hatta addu'an da ake na bayan an kira sallah, shi mai kiran sallah ba ɗaura masa ba, kai mai sauraro ne aka ɗaura ma. An gane maganan? Kenan ba an ce in mai kiran sallah yayi laifi ba ne. An gane ko? Amma wa aka ɗaura ma? Mai sauraro. Amma mai kiran sallah ba ɗaura masa ba. Mun gane wannan? To zai iya yi. Shi yasa ka ce ba ɗaura mai ba, ba kuma ce haramun ba ne in yayi. An gane? Amma kamar yadda aka ɗaura mai sauraro ba aka ɗaura masa ba shi. Da haka zai iya. To wannan hadisin, bayan wannan matsala, me za mu gano a ciki? Kiran sallah ko a rediyo ne ko a waya ko a meye za ka amsa ka maimaita, ko sai idan ana kiran sallah a masallaci in lokacin sallah ya yi? An gane tambayan? Shin ko da a waya ne za mu iya amsawa? Ko a rediyo muka ji an sa kiran sallah za mu iya amsawa? Ko kuma a waya? Babu caji ne? Dan ni ma hasken ba zai ishe ni ba. Hasken da kai kuma ya taimaka mun. Eh. In kuma ba zai ba shi ke haka za mu lallaba, inda na karanta ba daidai ba kun gyara. An gane ko? Da haka sannan idan masallacin wajenku suka kira sallah, Ka maimaita abin da mai kiran sallan ya faɗa, in wani masallacin ma ya ƙara kira zai ƙara maimaita, ma'ana duk inda ya ji kiran sallah sai ya maimaita, ko in yayi so ɗaya ya wadatar? An gane maganganun ko? Malamai suka ce in ka ji kiran sallah a waya ko a rediyo ba ɗaura maka maimaitawa ba, ba ɗaura maka ba. Haka idan ka amsa kiran sallan masallacin da kake zuwa sallah, ba sai ka amsa kiran sallan sauran masallatai ba. An gane ko? Ba sai ka amsa ba. Amma idan kai ɗin in ba abin da yake kai, ƙarin samun lada ne, amma ba ɗaura maka ba, na inda kai na farko ya wadatar da kai. Na'am. Ya ce a ƙalal Albani, Albani ya ce fa inna qabla fa hal yamna'ul mu'adhdhin min as-salati alayhi sirran? Kafin kiran sallan, kafin kiran sallan, shin an hana mai kiran sallah yawa annabi salati a ɓoye? Qultu, Albani ce sai na ce la yamna'ul mutlaqan, kai tsaye dai ba hana ba, babu dalili na an hana shi. A ɓoye mai kiran sallah yawa annabi salati kafin ya fara kiran sallah a ɓoye, an hana shi? Ya ce kai tsaye ba abin da ya hana shi, babu dalili. Wa inna ma yamna'u man an yaltazimaha aqibal adhani kashiyata ziyarata fihi, sai dai kawai an lazimta masa hana shi ne dan tsoron kada ya zama wannan yin salatin kaman ƙari ne a cikin lafuzan kiran sallah. An gane maganan ko? Shi yasa aka hana shi, dan kada ya zama ƙari ne, ya zama sai kaman wani nau'i ne ko wani ma'ana suna da alaƙa da juna da in ma ba a yi ba kaman kiran sallan bai yi ba. To shi yasa aka hana mai kiran sallah yayi a ɓoye yawa annabi salati, an hana shi. Wannan magana shine maganar da zai fito fili kuma zai a ma'ana dalilai su goyi baya. Dan da a ce ana yi wa annabi salati a ɓoye kafin kiran sallah, da masu kiran sallah a zamanin annabi an ruwaito suna yi. Tun ko ba a ruwaito ba, to mu ma mu aje shi. Na takwas, zikiru ba'dil adu'iya, ambaton wa'ansu addu'o'i wa salwa da wasu salatai qabla al-adhani, kafin kiran sallah, wa ba'dahu, da bayan kiran sallah. Ba'dul mu'adhdhinin, malai ce wasu daga cikin masu kiran sallah ya ƙulu suna cewa a ba'dul adiya da wa'insu addu'o'i, wal azkar da wasu zikirori, was salawatu da wasu salatai qabla al adhan, kafin kiran sallah. Wa kullu hadha la asala lahu, malai ce duk wannan gaba ɗaya bai da asali. Wa huwa min al ashiya'il muhdatha, na cikin abubuwan da aka kaga bayan annabi, bid'o'i ne. Kun ga shi ma ana yi ko? Ga mutum sace astaghfirullah, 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 wani ko ta da ya kama zai sai ya faɗa haka. Idan ka tambaye mutum wannan astaghfirullah ina ka samu shi kafin ta da ya kama, sai dabur dabur, sai ce to istighfarin kuma laifi ne? Eh, laifi ne a wajen. Eh, a nan inda kai dai laifi ne. Me yake yi? Ta ba dai istighfarin da yake nufi ai. A shin ka tambaye shi ai zai ce istighfari yake yi. Yawwa, zai ce istighfari shi yake yi. Yawwa, ko ya iya furta ko da bai iya furtawa ba. To kun ga ba laifi ba ne. An gane ko? Yin istighfari ba laifi ba ne, amma wajen da aka yi istighfarin shine laifi. Don kowane abu a musulunci yana da mazauni, yana da mazauni. Hatta kai a rayuwanka idan baka tsara ma kanka wannan tsarin ba, to zaka samu cikas a rayuwarka. Kana rayuwa ne baragada kawai, baka da wani tsari a tsarin rayuwanka, mataki zuwa mataki zuwa mataki, kuma shekaru suna wucewa, kwanaki suna wucewa. To idan ka zama kan wannan tsarin, sai ka zama baka da bambanci da dabbobi kenan. Ita dabba ba ta da wani tsari a rayuwa, daga ci sai sha sai jima'i. Ko tana da wani abin da ya wuce wannan? Ba ta da abin da ya wuce wannan. Ta shi ne ci ɗin. Kuskure ne, kuskure ne. Kiran sallah kaɗai ake maimaitawa. Ta da ya kama ɗaɗɗaya ake faɗa, sai dai ƙadi ƙamatu sala shi ake maimaitawa sau biyu. Amma sauran lafazan sau ɗaɗɗaya ake yi.
Da haka wanda ya maimaita ya yi kuskure, bai yi ba. Oho, mai sauraro? Na'am, shukuran. Babu dalili. Babu dalili. Duk da akwai maganganun malamai a kai. Akwai Alwajiz min Alkitabi wa Sunna, malamin a ciki ya kawo da ya zo bayanai ya ce shi tare kama ana kiyasinsa ne ga kiran sallah. Din an ce kiran sallah a maimaita in mai kiran sallah na kiran sallah, to haka ma idan ana tare iqama za ka yi me? Za ka maimaita ku masu sauraro. Wannan kiyasi ne yayi, an gane ko? Ba dalili ba ne akai. To amma wannan kiyasin bai samu wajen zama ba. An gane ko? Shi ma maimaita tare iqama ga masu sauraro inda abu ne wanda ya tabbata a sunna da an ruwaito cewa sahabbai suna yi. Yanzu da za a ba mutum aiki je nemo wanda sahabbai ke, to an ba shi aiki. Da haka idan ana tada iqama shiru za ka yi. Amma ana tada iqama ka maimaita, to wannan ka aikata bid'a, ka aikata abin da annabi bai koyar ba. Inda akwai ma'ana bukatan haka, da yanda aka faɗa na kiran sallah da tada iqama ma an faɗa a kansa. Tun ko ba faɗa ba, kiran sallah kaɗai aka ba da wannan dama. An gane ko? Kuma da mu ji muna yawan wannan kurakuran gaskiya. Allah ya saka, wannan tambaya ne mai muhimmanci. Ana kiran sallah shiru za ka yi, ba abin da za ka faɗa. Bantana ma idan an ce ya iqama, ana tada iqama shiru za ka yi, ba abin za ka maimaita. Musamman ma idan aka ce la ilaha illallah, za a ce Muhammadar Rasul. Eh, kamar ma abin da kamar ma kawai ma'ana abin da za ka yi na ibada ma kamar bai samu wajen zama ba.
Ko a zuci ba mutum ba zai.
To ta ina? Ai kwata-kwata ba wajen yi ba ne. Kwata-kwata. Sannan hadisi ma cewa sai an ambaci sunan annabi ne aka ce a yi mai salati. Ai akwai wajen da za a ambaci sunan annabin ba a ce a yi mai salatin ba, ko babu? Akwai. Yanzu a kiran sallah me aka ce mutum ya yi? Ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Me zaka ce? Shi zaka maimaita. Me yasa nan ba ce kai salatin ba? Duk da wasu malamai sun ce in kai salati a wajen baka yi laifi ba. Amma dai maimaitawa hadisin ne ya gaya mana yanzu. An gane? Kun ga shi ya nuna mana kenan hatta kiran suna Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai inda za a kira din shari'a bata baka daman kai mai salati ba. Amma duk inda ba a ce ka kai ba, to abin da ake kanka shine me kai din. To kuma a nan cewa kai la ilaha illallah, kun ga ba ambaci Muhammadin Rasulullah ba, dan ba baya ciki, barantana ma kai wa Annabi salati. Da haka wannan kurakurai ne. Allah sa mu dace. Mala ya ce a Qala Ibn Hajar al-Haisami, shi dai wannan malami Ibn Hajar al-Haisami ya ƙara cewa man salla ala nabi sallallahu alaihi wasallam qabla al-adhani, duk wanda yawa annabi salati kafin kiran sallah, au qala ko ya ce Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mutaqidan yana mai kudirtawa a zuciya sunniyatuhu cewa sunna ne fi zalika, ma'ana sunna ta tabbatar da haka almuhalla a wannan waje, yunha wa yamna'u minhu, to wannan an hana shi kuma ba a bashi dama ba, li'annahu tashri'un, dan yin haka din ya nuna ya kawo wani shar'a ne daban, ya shar'anta wani abu ne a shar'ance a addini bi gairi dalilin, ba tare da wani dalili ba. An gane wannan maganar? Idan mutum ya ce Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bayan an kammala kiran sallah, yana mai ƙudurta cewa sunna ta tabbatar da haka, ya ce to wannan waje ne wanda an hana yin haka ɗin. An gane maganan? Ya ce saboda idan ya ce sunna ne ya tabbatar da haka, to yanzu ya kawo wani sabon shari'a kenan, kuma shi wannan shari'a babu dalili a kai. An gane ko? Wa man shara'a bi ghairi dalilin, wanda ko ya shar'anta wani abu ba tare da dalili ba, yuzjar wa yamna'u, za a tsawata mai kuma a hana shi. An gane? Za a tsawata mai kuma a hana shi. Don haka ba a buƙatan faɗan wannan kalma dan ba wajen faɗanta ba ne. Qala Ibn Taymiyya, Ibn Taymiyya ya ce Wa amma suwal ta'zin, amma wani abin da ba kiran sallah ba, min tasbihin, na yin tasbihi, wa tashidin, da tahiya ko kalman shahada, wa rafa'u sautin, da daga sauti, bi du'a'in, da yin addu'a, wa nahawu zalika, da makamanci haka, fil ma'azin, ga masu kiran sallah, fa hadha laysa bi masnunin inda al'a'imma. Shi ma wannan ba a sunnanta shi ba, babu dalili na sunna akan haka a wajen malamai, babu dalili. An gane ko? Banda wa'annan abubuwan da shari'a ta ce a yi, in tasbihi ko faɗan kalman shahada ko ɗaga sauti da yin addu'a ga masu kiran sallah, ai ana yi. Kaga mutum bayan an gama kiran sallah, shi ladanin kuma sai ɗaga murya yana wa'insu zikirori ko wa'insu addu'o'i. To wannan duka babu dalili a kai. Bal qad zakara ta'ifa, malai ce ba ma wannan ba, wasu ɓangaren malamai sun ambaci cewa min ashabi Malik, daga cikin malaman Malikiya, wa Shafi'i, da Imamu Shafi'i, wa Ahmad, da Imamu Ahmad bin Hanbal, anna hadha min jumlatul bid'il makruha, wa yin haka ma na cikin bid'o'i da aka kyamaci a yi. An gane ko? Na cikin bid'o'i da aka kyamaci a yi, da aka ba a yi. Idan mai kiran sallah ya gama kiran sallah zai addu'a, yayi addu'a a zuciyarsa, ba ɗaga murya zai yi ba, yayi a zuciyarsa. Wannan shine. Na tara, qauluhum hayya ala khairil amal, ku taho zuwa ga mafi alkhairin aiki, maimakon hayya alal sala ko hayya alal fala. Wannan shi ma ba mu da alaka da shi. Wa yaqulu bi hadha alqawl, suna faɗan wannan magana ne ahlul bid'i, ma'abota bid'a, wa dalala, da kuma bata, min ba'dir rawafid, daga cikin yan Shi'a. Su waye ake cewa rawafid cikin yan Shi'a? Rawafid cikin yan Shi'a su ne masu limamai 12, wanda ya fara daga Imamu Husaini zuwa har sauran jikokin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma ƴaƴansu. An gane ko? Ma'ana limamai jagorori 12. Wa'annan ƴan Shi'a su ake cewa rawafid. Kuma duk mafi yawanci waɗanda muke da su a ƙasan da ake ta magana da su, su ne dai wa'annan. Akwai ƴan Shi'a Gurabiya, an gane ko? Akwai ƴan Shi'a Zaidiya, akwai ƴan Shi'a ga sunan daban-daban. To amma dai su rawafid su ne ake magana a nan, kuma su ne suke da wannan aƙida masu limamai 12. Don haka su ake magana, su suka kawo waɗannan abubuwan. Kamar yadda yanzu za mu samu ƴan ɗariku, kun ga da can idan ana harkar maulidi, zuwa ake a islamiyya a taro ƴan islamiyya a tare a fili guda, a samu malamai a karanta tarihin Annabi a daren 12, sannan a karanta su ishiriniya, su alburda da sauransu, da irin su abin nan, me sunan littafin nan na salatai? Akwai littafi na salati. A haba, na salati fa, ba da addu'o'i ba. Akwai ba a ishiriniya yana faɗe ta, na waƙe ne wannan, na yaban Annabi. Ba na faɗa alburda, shi ma na waƙe ne na yaban Annabi. Dalailul khairati, kun ga shi salatai ne a ciki. To su za ta karantawa, kuma a ci abinci, shikenan gari ya waye, ba a sake kuma har sai shekara ta zagayo ga wanda Allah kai. Na'am, eh, wanda aka sani a da. An gane ko? To amma yau da gobe aka zo kuma ana ta wanda ake, aka zo ma aka daina ba maulidin Annabi kaɗai ake ba, har na wa'insu, har kai ana iya maka yanzu. To sai aka zo duk wannan ana yi, amma maganan a zo a zaga gari ana ganga, ana kiɗa, ana waye, yan ɗarika ba san da wannan ba. Wanda suka kawo yan ɗarika wannan abin su ne yan Shi'a. Yan Shi'a su suke da aƙida na muzahara, su suke muzahara. To yayin da aka samu maja tsakanin su, su suka shigo ma da yan ɗarika wannan. Amma yan ɗarika ba san wani zagaye ba, ba su da alaƙa kuma da ita. An gane ko? To kun ga wannan ke nuna mana cewa duk abin da ba addini ba ne tun asali, to in ana tafiya za ga yana canzawa, amma abin da yake addini ne shi baya canzawa. Shi yasa tun ran da ka taso a rayuwarka ka zo ka samu sallan Juma'a raka'a biyu ake yi, kuma liman zai hau kan mumbari ya sallama, ya zauna a kira sallah, ya miƙe ya huɗu ba na farko, ya zauna ya miƙe ka huɗu ba na biyu. Tunda haka ake yi da 'yan gargajiyan madama wane ne, har yau Da muke ciki an saba, ba haka ake yi ba? Har yanzu haka ake yi. Kuma duk ƙasan da ka je haka da aka samu ana yi. To duk abin da yake shari'a ne, addini ne ya ce a yi, da aka samu haka yake duk duniya, babu ran da zai canza. Amma duk abin da ba addini ba ne ya ce a yi, ka samu na nan garin daban, na can garin daban, na wancan ƙasan ma daban. Allah sa mu dace. Mala ya ce a wa qala ba'dul ulama, wasu daga cikin malamai suka ce butulanul adhan, haka ne ko ya butulanul adhan bihi, kiran sallah ma yana ɓaci idan aka yi irin waɗannan bido'in. Kiran sallan bai ba idan ka zo ka ce hayya ala khairil amal a wajen kiran sallah, kiran sallan bai yi ba. Eh, kiran sallan bai yi ba, dan ba cikin lafazi ne wanda annabi ya koyar ba. Li'annahu qurbatun wa ibadatun, dan shi kiran sallah ibada ne da ake neman kusantaka a wajen Allah, kuma ibada ne da ake wa Allah, da Allah ce a yi. An gane ko? Wala yajuzu an tada kula fihi ziyaratun, to baya halatta ka shigar da wani ƙari a cikinsa in ba shari'a ta ce ka ƙara ba. Wa qala Shaykhul Islam bin Taymiyya, Shaykhul Islam Ibn Taymiyya ce kama ya alamu, kama yadda muka san, anna hayya ala khairil amal, cewa faɗin hayya ala khairil amal lam yakun min al adhan ratib, bai daga cikin abin da yake cikin kiran sallan da aka tsara. Wa inna ma fa'alahu ba'd sahaba, wa'insu sahabbai ne suka aikata haka, li'aridin tahdidan linnas, dan wani manufa da ya bijiro na ainihin jawo hankalan mutane ala salati, akan sallah din. Fa hazal qaul, wannan magana awsatul aqwal, shine magana na tsaka-tsaki cikin maganganun da yake da alaka da wannan, cewa akwai sahabban da su suka kawo wannan kalma dan su nuna wa mutane fa'idan zuwa sallah idan an kira, amma ba sun kawo kalman ba ne dan yana daga cikin kalmomin kiran sallah. Akwai maganganu da yawa akan me ta ina aka same shi. Shine Ibnu Taymiyya ce, amma faɗan wannan magana shine yake tsaka-tsakin maganganun da aka faɗa. An gane ko? To hatta in sahabbai ne suka yi wannan din, bai tabbata a yi, baya tabbata a yi. Misali, kiran sallah da aka sani na ranar Juma'a sau ɗaya ake yi. Kiran sallah da aka sani ranar Juma'a sau ɗaya ake yi, babu kiran sallah na biyu. Sallan asuba ce kaɗai ake mata kiran sallah sau biyu. An gane ko? To ta ina muka sami kiran sallah na biyu ranar Juma'a? Zamanin Sayyidina Usman, Allah ya ƙara masa yadda. Me yasa Sayyidina Usman ya sunnanta wannan? Ya faru ne saboda lokacin gidajen mutane ya yi nesa da masallacin Annabi a Madina, kuma lokacin babu amsa kuwa. Da haka idan an kira sallah ba kowa zai ji, kila ana hayaniyan kasuwa ana kaza, ba kowa zai san an kira ba. An gane ko? Hatta mu da muke da ainihin amsa kowa a yanzu, idan aka samu matsala sai ga an kira sallah ma baka san an kira ba. In ba Allah ya sa hankalinka ya kai ga lokaci ba, sai a gama sallah ma baka sani ba. To ina kuma da can da babu wannan ma na'urorin na kammama ainihin murya. To shine sai ya sa idan an ga kiran lokacin Juma'a a zahar ya kusa shigowa, to sai ya sa a kira sallah, a kira sallah, ma'ana kamar a je inda jama'a suke a kira sallah na farko, dan a nuna musu lokacin Juma'a fa ya matso, kowa je shirya dan ya zo masallacin Juma'a. Kun ji inda aka samu kiran sallah na biyu ranar Juma'a. Shi yasa Muhammad Nasir Albani a cikin littafinsa da yake magana akan abin da yake da alaka da waɗannan matsaloli, sai yake cewa mu a yanzu ba buƙatan a kira sallah na biyu ɗin, mu a yanzu ba buƙata. Ma'ana dalilin da yasa Sayyidina Usman yasa a kira sallah na biyu, mu muna da wannan dalilin a yau? Babu. Waɗannan abubuwan sun magance mana wannan matsala. To amma me yasa muke yi? Har Saudiya ma ake yi ko? Saboda an ginu akai. Kuma wani lokaci idan jama'a suka ginu akan abu kowa da kowa, to ka zo rana tsaka ka ce za ka raba su da wannan abin, sai ya ja fitinan da ya fi wannan matsalar. An gane matsalar? To maimakon ya jawo matsalar da ya fi wannan matsalar, to sa ce to a bar mutane akan wannan a ci gaba da tafiya, ya fi da ce ga matsalar da ya fi wannan ɗin. Kun ji abin da ya sa kawai Aka share kenan. Wa qala al-Baihaqi, Imam al-Baihaqi ya ce fi sunan, a cikin sunan ɗinsa, ba da an naqala ruwayat, bayan ya kawo ruwayoyi an bin Umar, daga Abdullahi dan Umar, wa Ali bin Husayn, da Ali bin Husayn radiyallahu anhum, Allah ya kara musu yadda. Yace wa hadhihi al-qita'atu lam tusbit ala nabi sallallahu alaihi wasallam fi ma allama Bilalan wa Aba Mahzura. Yace wannan kalma da ake ambata, ya ce bai tabbata an samo daga annabi ba sallallahu alaihi wasallam fi ma allama Bilalan, cikin abin da annabi ya koyar da Bilal bin Rabah, wa Aba Mahzura, da Aba Mahzura shi ma ladani ne. Wa nahanu, mu kuwa yanzu, na karahu ziyada, mana kyamatan kai ƙari fihi a cikinsa. Wa billahi tawfiq, ga Allah muke neman dacewa. An ji ko? Bai cikin lafazin da annabi ya koyar, shi yasa ba a buƙatan kai dukkan sa fa. Ba ana cewa babu kyau ba ne. So da yawa mutane suna ba sa fahimtar wa'insu abubuwa na addinin musulunci da kyau, sai mutum ya ɗauka wai sai abin na da muni ne ake cewa bai da kyau. A'a, shi musulunci ba yana nufin abu sai yana da muni ne bai da kyau ba. In dai ba annabi ne ya ce a yi ba, to kai bai da kyau. Dan amfanin aiko annabin kenan a wajenka, ya koya maka ya ake yi. Allah ya sa mu dace. To ina ga bari mu ƙara sana 10 nan, sai ma tsaya a kai, sai mu tashi a na 11 insha Allah. Malisha al'azanu qabla waqtihi fi ghairi al-fajr, kiran sallah kafin lokacin sallan yayi in ba sallan asuba ba. Wa hadha qata'un yaqa'u min ba'd al-mu'adhdhinin, shi ma wannan kuskure ne da yake afkuwa daga wasu daga cikin masu kiran sallah. Shi yasa duk masu kiran sallah akwai buƙatar mai sanin lokutan sallah. Kaka kira sallah har sai lokaci ya shiga. Alhamdulillah, mu muna da sauƙi yanzu, tun ga agogo ga kuma kalandu da aka sanya mana lokacin sallah. Za ga an sa lokacin sallah da kuma lokacin tada iqama. To idan aka ce kiran sallah lokacinsa yayi, ma'ana an sa da minti 50 misali, to idan ya zamo da minti 45, ya halatta shi mai kiran sallah ya kira sallah? A ya bari ya kai da 50 ɗin. An gane ko? Ya bari ya kai da 50, don wannan minti ɗin shi ma na iya canza lissafi. Mutum ba zai san wannan ba sai idan aka zo watan azumi a wajen mace mai haila. Da zai kasance saura minti 1 rana ya faɗi, mace tana da azumi sai haila ya zo mata, to sai ta sake wannan azumin bayan sallah. Zaka minti 1 na canza lissafi. An gane? To da haka idan har sauran minti 1, a haƙura minti 1 ya cika sannan a kira. Haka ma lokacin da aka sanya na tada sallah. Malai ce wa laisa mutafashiyan, ba wai yayi wani abu ne da za a ce na alfasha ba, a'a, ko ba wani abu ne wanda ya kasance ya yaɗu ba, amma dai yana faruwa waje bayan waje. So da yawa masu kiran sallah ana kiyaye wannan, musamman a yanzu. Zai wahala ka samu ladan ya kira sallah lokaci bai yi ba, zai wahala, sai in kuskure ne. Ana samu na kuskure, wannan kuma kuskure daban ne. Eh, za ga wani kila kawai ya kalli agogonsa ya ce mai ƙarfe 4 saura minti 10, ashe ƙarfe 3 ne. Eh, kawai sai zo da kiran sallah, sai mutane su ta mamaki. An sha samun wannan. Ko kuma rana na faɗuwa, ga lokacin da aka sa rana bai gama faɗuwa ba, bai ma lura da hasken gari ba, yana zuwa kawai sai ya kwaɗa kiran. Duk ana samun wannan. An gane ko? To wannan kaga kurakurai ne, shi ma wanda ya din ya san kuskure yayi. Yace wa hadha yuwahhimu man la yusalla fil jama'a. To wannan yana dumautar da wanda bai yi sallah a cikin jama'a ba. Misalin nisa, misali kamar mata, wa sahabul a'zar, da masu uzurruka, wa ghairihim, da wa'insunsu, bidukul waqati, na shigan lokaci. Sai su dinga tunanin lokacin har ya shiga ko bai shiga ba. Fa yusalluna qabla waqtuha, sai ga sun yi sallah kafin lokacin, musamman ranar Juma'a. Idan aka wayansu ba su ɗauka ma cewa kiran sallah na biyu ne ya kamata su yi sallah ba. Mata, an kira sallah na farko 12:30, sai ko ta kama sallah na azhar. Bata ɗauka cewa sai an kira sallah na biyu Ne lokacin azahar yayi ba. Kiran sallah na farko ɗin nan bai haramta komai, bai haramta kasuwanci, bai haramta komai. Kiran sallah na biyu shine hukunci ke hawa kansa. An gane ko? Shine in aka yi kasuwa ya haramta, komai ya haramta, sallan kawai ake buƙata a je a yi. Malai ce a ban fahimci wani kalma ne a farkon nan ba. Sanada ne ya goge, wa sanada ne ko wa asnada? Ya ce sanada kaƙarun fi waƙatin lil magharib. To ya ce wanda ya fi, ban san dai kalma ya goge a nan ko ma da mai abin da yake nufi, kar abin da ya fi zama haɗari irin wannan shine lokacin magarba, inda ma ya sa'im, lokacin da mai azumi zai sha ruwa, qabla waqtihi, kafin lokacin, qabla waqtihi, kafin lokacin sa. Kun ga in lokacin azumi ne mutum ya kuskure ya kira sallah lokaci bai yi ba na magariba, sai wani ya sha ruwa kawai, ya ɗauka lokacin kiran sallah yayi, lokacin shan ruwa yayi. Ishtadda ne ko? Yawwa, eh to na fi yadda da haka din. Ishtadda qadaruhu, haka ne, dan nan gaba ɗaya ya share. Ishtadda ma'ana haɗarinsa ya fi tsanani. Allah ya saka da alkhairi. Hatsarinsa ya fi tsanani idan a lokacin magariba ne, kamar yadda malai ya kawo in ana azumi. An gane ko? To ka gano na mana cewa kenan akwai buƙatan a tantance lokaci kuma a tabbatar yayi kafin a kira sallah. Allah sa mu dace. Kurakurai da muka yi Allah gafarta mana, daidai Allah ba mu ladan sa. Alaikum salam. Alaikum salam. To ga tambaya.
Kamar sallah misali ranar Juma'a.
Na'am.
Misali kamar tun da an ce rana ta karkata lokacin sallah ya yi sallah. Kamar su waɗanda ba su zo makaranta a yi masallaci ba. Kamar mata an sai yi sallah, sallar su ce.
Yayi. Yayi. Eh, tun lokacin ya riga yayi. Na'am. Alaikum salam.
Kan an gama kiran sallah, wanda suke sallah su yi salati, ya za a yi salatin nan? Sannan kuma wanda suke cewa in ladan ya ce la ilaha illallah, sai ce Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, matsayin su?
Na'am. To na farko dai salati, duk inda muka ji musulunci yayi maganan ana yin salati a nan, salatin Ibrahimiyya ake magana. Salatin Ibrahimiyya kowace ruwaya ta inganta ita ake magana. An gane ko? Duk wani salati da ba ita ba idan mutum ya a wajen bata yi ba. Salatu Ibrahimiyya, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Wannan ɗaya ne daga cikin ruwayoyin. Shi ake buƙata a duk inda ka ji musulunci ya ce a yi salati a nan, to shi ake yi. Sannan na faɗa cikin karatu cewa ba a faɗan wata kalma bayan kiran sallah, iya kalman da mai kiran sallah ya faɗa kaɗai za ka faɗa. La ilaha illallah, kai ma ka ce la ilaha illallah, amma ka ƙara da Muhammadun Rasulullah, wa ya sa ka? Har da sallallahu, wa ya sa ka? Ba wanda ya sa ka.
Muna yi.
Yawwa, ba wanda ya sa ka.
Gaskiya ne.
Kuma kana ganin abin kaman ba komai ba, wannan shi ake ce ma bid'a fa. Kuma wannan din da ake cewa bid'a shine fa yake kai mutum wuta. Shine annabi ya ce yana kai mutum wuta.
Kuma muna ƙoƙarin yin musulunci wai.
To Allah sa mu dace. Allah taimake mu. Na'am, na ƙarshe.
Assalamu alaikum malam.
Eh malam, na ƙarshe kenan. Na'am.
Ina da tambaya guda uku amma a wuri guda.
Na'am. To.
A wurin kira sallah ɗin nan na farko.
Na'am.
Za ka sa hannayenka biyu ne a kunne, ko kuma za ka sa ɗaya ne, ko kuma in ka manna yatsunka a kumatunka kamar mari ya wadatar?
Yatsunka guda biyu da ka sa.
A kunnuwan biyu.
Eh, yatsu guda biyu da ka sa. Sannan in muka lura da abin da muka karanta gaba ɗaya, ba inda aka ce tafi da aka sa ka yi haka. Yatsu aka ce, za ka yatsu za a sa. Sannan ya a wajen yatsan ne ba a tantance aka ce sai yatsa kaza ba, kowanne ka sa yayi. Na'am. Wa alaikum salam tullah.
Wurin kiran sallah asuba.
Na'am.
Wurin ce as-salatu khayrun minan nawm.
Na'am.
Wasu masallatan sukan kiran sallan farko shi ne suke wannan. Wasu masallatan kuma sai kiran sallan ƙarshe.
Na'am.
Shi ne a wani lokaci ne ya fi dacewa a yi?
Na'am. Na amsa wannan wancan satin ko? Eh, bai zo ba ne. Eh. Eh, haka.
Na ce akwai maganganun malamai da dama a kai. Akwai maganganun malamai da dama a kai. Na ce har ma nake cewa wannan abu ne da shi karan kanshi ya kai a yi lecture. Da akwai malaman da suka yi littafi guda akan wannan matsalan kawai. Kaga ya kai a yi lecture a kansa. Amma ya takaita mana, na ce hatta idan mutum ya je Saudiya, kiran sallah na asuba, as-salatu khairu minan nawm, ana yin sa ne a ƙarshen kiran sallah, wanda daga shi sai ta da sallah. To amma malamai suka faɗa cewa abin da ya fi shine a kira shi a farko, a faɗa wannan kalman a farko. Na ce dalili, malamai suka ce dalili, ko kuma da in aka bi hujjoji akan wannan zaka samu hujjojin sun fi goyon bayan haka. Saboda ai ana cewa mai sallah ne, sallah ya fi bacci alkhairi. Kaga lokacin da mutum ya farka daga bacci, akwai abin da ya kamata ya na shirye-shirye kafin ya zo masallaci. Misali, kila ma tashi da janaba, yaushe ya kai ya yi wanka, ya samu ruwan ya yi wanka, ya shirya ya zo masallaci? Idan lokacin da aka ba da na tsakanin kiran sallan ƙarshe da tada iƙama ya ishe shi wannan abubuwan? Kaga bai ishe shi ba. Amma idan aka ba shi dama, kiran sallan farko ne aka tunatar da shi wannan, ya tashi, yana da daman da zai wanka ya shirya kuma ya zo ya sallah a natse. Da haka malamai suka ce kiran as-salatu a sallan farko, kiran sallan farko shi yafi fiye da kiran a kiran sallan ƙarshe. Hujjoji kuma sun fi goyon bayan haka. Amma wannan matsalan bai kawo rigima. In an samu masu kira a ƙarshe, falillahi alhamdu, masu kira a farko, falillahi alhamdu, ba abin rigima ba ne. Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake mu. Da na ce na ƙarshe, malam, to a gurguje, eh, zama na ƙarshe din. Na'am.
Na'am, kamar inda ka ce wannan wanda suke cewa wannan astaghfirullah astaghfirullah kafin su tada iƙama ne. To ga wanda suke faɗa a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir
Duk kamfanin su ɗaya, malam.
Kafin su fara tada
Eh, duk kamfanin su ɗaya. Wa alaikum salam. Eh, to kai ne dai na ƙarshe. Eh, ba na so mu ja lokaci ne. Na'am. Na'am.
Sai ga liman yana cikin masallaci.
Na'am.
Sai ga ladan ya zo ya kira sallah. Ya kamata dole sai ya jira da 7:50 ɗin nan ko tunda liman yana nan zai iya shiga masallaci?
Eh, liman zai kalli jama'an da suke masallacin ne. In masu sallan sun zo, liman ko lokaci bai ba za a tada sallah. Idan kuma wanda suke halartar masallacin ba su iso ba, to ko da lokaci ya yi ma ana iya ƙara lokaci don halartar su, in an kalli yanayin wajen. To musamman kuma tun an riga an rubuta lokaci, to kuskure ne a tada sallah lokacin bai cika ba, kuskure ne. Eh, saboda wani ya riga ya san ga lokacin da za a tada, da haka ya riga gama kimtsi da gida kafin ya zo, ya san zai iya zuwa ya samu. To sai kuma aka tayar kafin lokacin. Eh, da haka bai dace ba. Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake mu.
Ba su ji ba za su tashi.